Danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Nesa ta zo kusa ga masu sa ran wane ne Injiniya Abba Kabir Yusuf zai tsayar a matsayin wakilin Kannywood, ma'ana dai wanda za a naɗa Sonso. Lalle babu shakka yanzu yanzu sai muka hango wani sanarwa wanda yake nuna cewa Abba Almustapha shine nan wanda ya samu nasara a wannan lokaci. Lalle babu shakka wannan sanarwar ta yi wa waɗansu mutanen daɗi, sai dai waɗansu kuma suna nuna haushinsu da baƙin cikinsu a fili, yayin da suke ganin cewa ya kamata a ce su ne waɗanda aka ɗauka aka ba wa wannan kujera ta Abba Almustapha, duba da yanayin yadda aka daɗe ana shan fafutuka da fama a dangane da yanayin yadda ake so a kafa gwamnatin a jihar Kano, wato gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf. Sai kuma yanzu yanzu aka ji an naɗa sabon wanda ake ganin cewa shine nan wanda zai jagoranci wannan masana'anta ta Kannywood. Lalle babu shakka wannan al'amari ya ba waɗansu mutanen mamaki, sai dai waɗansu ko kaɗan ba su yi mamaki ba, duba da yanayin yadda ake cewa da mai kama ake kota. Dama can an daɗe ana zato haɗe da sare da tsammanin ganin cewa ai Abba Almustapha shine nan wanda ya cancanta kuma ya dace a ce dama an bashi wannan kujera ta Sons of Him. Lalle babu shakka waɗansu mutanen dai suna ƙalubalanta a dangane da waɗansu dalilai-dalilai da suke kawowa na sukar jarumin Kannywood ɗin, wato Abba Almustapha, wanda ba kowa ne ya san da irin wannan dalilai ba sai yanzu da ake bayyana su a fili. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran ba tare da dakatawa ba a koda yaushe masu sauraron mu na yau da kullum. Daga zarar ka samu ɗaukaka, za ka fara haɗuwa da ƙalubale iri-iri na rayuwa, musamman yanayin yadda waɗansu mutanen suke hange da kuma ganin cewa ai dukkanin wanda yake ya zama wani, to lallai babu shakka sai ya ji irin waɗansu maganganun da mutane za su faɗa, ko kuma idan dai har aka san cewa wani abin alkhairi ya tunkaro ka, to haƙiƙa wani burinsa kawai ya toshe. Sai dai kuma duk abin da kake nema fa lallai babu shakka a ciki akwai kishiyarka, ma'ana dai akwai wanda shi ma yake neman irin wannan matsayin kai ma da kake nema a rayuwa. Kamar yadda yanzu Abba Almustapha ya samu aka bashi wannan babbar kujera, nan take waɗansu mutanen suka fara ƙalubalantarsa da cewa ai bai dace da wannan kujera da aka ɗauka aka bashi ba a matsayinsa nawa. Idan ya ce ya yi shidima, duk ga mutane nan waɗanda suka yi shidima a industry masana'antar ta Kannywood da kuɗinsu da jikinsu, sai Abba Almustapha za a ɗauka a bawa kujera? Ko don Abba Kabir Yusuf yana ji ana cewa Abba na Abba, shi yasa ya ɗau kujerar ya yi wa Abba Almustapha. To in ba don haka ba, menene abin da zai sa ya naɗa Abba Almustapha akan wannan babbar kujera, wacce ake ganin cewa kujera ce wacce take mai zaman kanta, wanda ba kowane irin ɗan kacaniya a duniya za a ɗauka a bawa wannan kujera ba? Waɗansu nan take suka fara suka Abba Almustapha da cewa ai ko ilimi ba shi da shi wanda zai riƙe wannan kujera, kuma wannan kujera ta mutane ce masu ilimi da hazaƙa. Bai cancanta ba kuma bai kamata ba kuma ba zai yiwu ba ma a ɗau wannan kujera a ba Abba Almustapha in dai har ana son zaman lafiya. Sai dai waɗansu kuma daga wani gefe-gefen suna kare Abba Almustapha. Yayin da muka hango bidiyon Abba Almustapha yadda yake nuna wa duniya farin cikin sa da ya shiga da jin wannan matsayi da kuma mukami da aka bashi na cikin masana'antar ta Kannywood, inda yake godiya da Allah kuma yake ƙarawa mutane ƙarfin gwiwa a dangane da abubuwan da suke yau da kullum, haɗe da haskaka musu akan cewa bashi da ilimi bai kamata a ɗau wannan kujera a bashi ba, ya kamata a jawo mai ilimi wanda zai iya tafi da wannan kujera a bashi. Amma ko kaɗan mutane ba su sare ba akan cewa Abba Almustapha za a yi ba wannan kujera a cikin masana'antar ta Kannywood, duba da ga irin su 442 nan wanda Oscar 442 ya yi shidima a jam'iyyanci kuma sun dace sun cancanta. Duk ga su Alfazazi wanda ya kamata a ce an ɗauka an ba su kujerar, amma sai dai ko kaɗan ba a ɗau kujerar an ba su ba, sai aka je aka nemi Abba Almustapha. Wannan ana gani kamar abu ne wanda bai dace ba, sai dai waɗansu mutanen kuma suna ganin hakan da aka yi shine daidai kuma dama abin da ya dace a yanki nan. Masu sauraron mu yau da kullun, shi menene korafin ku ko kuma menene ƙarin hasken ku a dangane da wannan lamari da kuma wannan kujera da aka ɗauka aka bawa jarumin Kano ɗin Abba Almustapha?